Ina mai farawa da yabo da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa mu a wannan makaranta mai albarka a wannan gari na Jos, a kuma wannan jiha ta Plateau, don shaida closing ceremony na seminar da aka shirya ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙarƙashin jagorancin malaminmu, shugabanmu, babanmu, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, hafizahullahu ta'ala wa waffaqahu lima yuhibbu wa yarda. Wannan gayyata da aka turo, malam yayi umarni da cewa na zo in zama guest speaker a wurin nan. Gayyatan ta same ni bana ma Najeriya. Ina cikin wasu ayyuka masu ɗan tsananin wahala, aka tura mun a WhatsApp, ga takarda fa da malam ya turo jiya, ya ce kuma ana so ka zama guest speaker. Na ɗaga waya zan ba da uzuri, sai na ce kai, umarnin malam ba na ba da uzuri ba ne. To haka na gaggauta na nemi tiket yadda za a yi na dawo Najeriya. Na dawo a cikin takaitaccen lokaci, kuma cikin taimakon Allah Subhanahu wata'ala a Abuja na kwana, amma gani a cikin Plateau kaman da ni aka kwana. Duka menene wannan? Saboda zaton alkhairi da muke zuwa ga Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, hafizahullahu ta'ala. Muna kyautata wa malam zato matuƙa da gaske. Ba ka sanin halin mutum sai ka mu'amalance shi. Dukkan mutumin da ka ce wai za ka san halinsa a labarai, a wajen masoya da makiya, ba dole ne a masa adalci ba. Amma lokacin da Allah Ta'ala ya taimake ka, ka mu'amalanci mutum, ka zauna waje ɗaya da shi, ka ziyarce shi, ya ziyarce ka, ya maka nasiha, ya baka shawari, ka kuma yi mu'amala da shi kala-kala, mu'amala na mutunci, mu'amala na dukiya, kaga bai ci amana ba, to wannan mutum duk abin da wani zai gaya maka a gefe a kansa ba za ka yadda ba. A nagartar malam da na sani ta ɓangarori da yawa, tsakani da Allah, shugabannin wannan ƙungiya mai albarka da kenan da yawa na fi su sani, saboda na yi mu'amala mai nauyi da yawa ta amana, ta sirri da malam, amma wallahi Allah ne shaida, ban taba ga alamar cin amana na sakan ɗaya a duniya a wurinsa ba. Babu wa irin amana ta nauyi da ban yi da shi ba, amma ban taba ga alamar cin wata amana ko kankanta daga wajen malam ba. Na biyu, na mu'amalanci malam a ɓangare da yawa. Halinsa na karamci da dattaku shine irin halin iyaye da kakanu da muka sani na sanin ya kamata. In aka yi rasuwa, idan ka ga malam bai je ba, to iko ne bai samu ba. Da ɗan agaji, da driver, da malami, da talaka, da mai mulki, da wanda ake mulka, duk inda malam ya samu iko, in dai aka yi wani abu na jaje, to za a gan shi a wurin. In bai samu iko ba, zai tura wakilai. Duk waɗannan su ne irin ɗabi'u na mutanen ƙwarai da muka sani. Idan malam ya yi alkawari ya ce za a fara abu ƙarfe 9, to yana da wahala ƙarfe 9 nan ta yi ba a same shi a wurin ba. Wannan duka waɗannan ababe ne da muka sani. Idan kuma ka san kana da dama ta kusa da masu mulki ko kana cikin masu mulki, duk lokacin da malam ya magana a duniya shine yaya za a yi musulunci ya ci gaba da musulmai, amma baya taɓa faɗan buƙatar kansa na sakan guda ɗaya. Na zauna tare da malam shekaru da yawa, kuma na zama wakili tsakaninsa da masu mulki da yawa, amma a rana ɗaya a duniya malam bai taɓa faɗan wata buƙatar kansa a duniya ba, sai dai buƙatar mai, sai dai buƙatar al'umma, yaya za a yi wannan addinin ya ci gaba. Kuma bai taɓa tura saƙon buƙatar kansa ba, sai dai saƙon buƙatar musulunci da musulmai. Kuma idan zai ba da shawari, wani lokaci ba ma akan kawai ƙungiya ta Izala yake malam, a duk maslahar musulmai yake magana a kanta. Wata maslahar ma ba wani abin da ƙungiyar za ta amfana, amma in dai akwai wani musulmin da zai amfana a wani wuri, to malam zai faɗi wannan saƙon don wannan musulmin ya amfana. Waɗannan al'amura na san su da dama. Na san lokacin da aka ɗauki kuɗi mai nauyi aka kawo gaban malam ta wata maslahar siyasa a shekaru da suka wuce, misali kamar shekara 8 da suka wuce, ana kawo malam ya ce a'a, wannan ba mu da buƙata saboda uzuri na kaza da kaza. A ɗauki wannan kuɗin a mero bawan Allah, a ce mun gode da tuna da mu. Wanda aka ba shi kuɗin ɗan aikan ya gagara kaiwa.
To waɗannan suna nan da yawan gaske, ba ka iya sanin halin mutum sai ka mu'amalance shi. Shi yasa Allah shine shaida, duk yadda wani zai kai makura ya ɓaci malam a gabana, baya iya yin nasara, saboda ai laisal khabaru kal mu'ayana. Ni ina faɗa akan abin da ido na ya gani na sani ne, ba abin da wani ya gaya mini ba. Malam hafizahullahu ta'ala ba annabi ba ne, ba mala'ika ba ne, dan adam ne, yana iya yin daidai, yana iya kuskure. Alkhairan malam Allah ta'ala ya karɓa. Inda malam ya kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya sa kada mu ga kuskurensa, kuma Allah ta'ala ya yafe masa. Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi ya ce halin su na magabata a da, in za su je karatu gaban malamansu, ya ce sai mu je kasuwa mu yi dako. Idan muka yi dako, ɗan kuɗin da muka samu sai mu yi sadaka da shi, sai mu yi tawassuli da wannan sadaka, kamar yadda ya zo cikin Suratul Ma'ida ta 37. Sai mu yi tawassuli da wannan sadaka ta 35 da 6 da 7 da kuma Suratul Isra aya ta 57. Sai mu roƙi Allah ta'ala ya sa idan malaman da ke karantar da mu za su yi kuskure, kada Allah ta'ala ya sa mu ga kuskurensu. Tawassuli suke yi da sadaka da dako da suka yi don kada Allah ta'ala ya sa su ga kurakuran malamansu. Mu yau idan ba a yi sa'a ba, duk irin sadaukar da kai da malam ya yi, wani da bai kai komai ba sai ya zauna yana magana akan malam, kuma shi bai san me maslahar addini ba, bai san rashin bacci da su malam suke akan maslahar musulunci ba, bai san yadda ta dame su ba, bai san juriyar da suka je suka samu masu mulki suka gaya musu gaskiya tsakani da Allah ba kauce-kauce ba. Amma duk wannan bai sani. Me yake buƙata? Kawai malam ya zama dan amore, ya zama ya ajiye duk iliminsa a gefe, abin da shi son ransa ya rina masa, to malam ya ki aiki da ilimin sai ya aiki da jahilci. To wannan shine abin da yake buƙata. To bil haƙiƙa Allah ta'ala ya mana ni'ima da samun a Sheikh hafizahullahu ta'ala, kuma bisa ga zaton alkhairi da muke yi wa malam, ya kama siffa irin wadda Allah subhanahu wata'ala ya umurce mu mu kasance a ciki, kamar yadda ya zo koda cikin Suratu Ali Imrana aya ta 79 da Allah ta'ala yake ce mana: "Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna." Ku zama rabbaniyai. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an ya ce malamai rabbaniyai su ne malaman da suke ɗaukan mutane akan ilimi, suke karantar da su mataki mataki mataki. Ya ƙara da cewa kuma su ne malaman da ke karantar da mutane da maganganunsu da kuma ayyukansu. Duk wanda ya rayu da malam ya dace ya koyi halin zumunci, ya dace duk wanda ya rayu da shi ya koyi tsantseni, ya dace duk wanda ya rayu da malam ya zama mai juriyar faɗan gaskiya babu kauce-kauce. Duk wanda ya rayu da malam ya dace zama mutum ne mai saraha, bayi da munafurci. Duk girman magana, in dai gaskiya ne, malam zai ce a yi haƙuri, ni ga fahimta ta. Ba zai yaudare ka ba, bare ka ɗauka watakila ya sa maka rai. Zai faɗi gaskiyar, ko ta yi daɗi ko ba ta yi ba, malam zai faɗe ta. Kuma ba wai a gaban ku ne a taron mitin yake faɗa ba, ko gaban masu mulki ya je, mu shaida ne, zai ce kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, kaza ya yi kuma kaza bai yi ba. Babu gaban wanda na sani malam ya je ya yi nasiha, tun daga gwamnonin da na mu'amalanta har zuwa ga shugaban kasa, face idan ya je gaban su zai faɗi gaskiyar duk ɗacinta, kuma bai taɓa yin kauce-kauce a kanta ba, bisa ga abin da kunne na ya ji ko ido na ya gani. To bil haƙiƙa waɗannan muke buƙata. Muna da irin malam sun yi karanci a Najeriya. Allah ta'ala ya yawaita mana irinsu. Allah ta'ala ya masa ƙarin imani da lafiya. Allah ta'ala ya ƙara masa jajircewa akan maslahar addini. Sauran dukkan malamai da ke taimaka masa, Allah ta'ala ya taimake su. Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun hafizahullahu ta'ala, ga kuma Sheikh Sa'idu Hassan Jingir hafizahullahu ta'ala, ga Sheikh Nasir Abdulmuhyi hafizahullahu ta'ala, da dukkan malamanmu na jihohi. Jihata ga Sheikh Hamza Adamu, jihata ta biyu ga Sheikh Salihu Suleiman Ningi da makamantansu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa ilimin su albarka, ya ƙara musu jajircewa akan gaskiya. Daidai ɗinsu Allah ya karɓa, kuskuren su Allah ta'ala ya sa kada mu gani, kuma Allah ta'ala ya yafe musu ba tare da mun gani ɗin ba gaba ɗaya.